Idan ka ji ana ƙi gudu, sa gudu ne bai zo ba, in ji Hausawa. Kotun Amurka ta umarci hukumar tsaro ta FBI da hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi da su fitar da bayanan binciken da aka yi a kan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ƙaƙaƙara ƙaƙa.
Wannan binciken idan aka sake shi zai fi shafar siyasar Tinubu akan gwamnatin Najeriya.
Yanzu akwai wanda ya zo yana cewa wai Tinubu ai a Yarabawan ma yaran sa yake ba 'yan Lagos, wanda ƙarya ne, ba haka ba ne.
Daɗi na da gobe saurin zuwa, in ji masu iya magana. Ziyarar tawagar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa zuwa gidan tsohon shugaban ƙasa Buhari ta haifar da sabon babin cece kuce a tsakanin 'yan siyasa, har ma an fara yi wa tsohon gwamnan karatun baya lokacin da yake jin daɗin kiran kalmar habu na habu.
Wato siyasa mugun wasa. Duk mutumin da yake Najeriya, audio na nan, bidiyo na nan, inda Ganduje ya kirawo Habu na Habu, dan Bafulatinin Daura, wanda isan shi ya san baya mantuwa, an shiga one chance.
Saboda Allah, yanzu mutum ya zama habu na habu, kai ka tara kayanka, kai ka watsa kayanka.
An san da wuyan biri ake ɗaure shi a ƙugu. Samun lambar yabon iya shugabanci da riƙon amana tsantsa ga gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ta janyo wata sabuwar bankaɗa da akan ce allura na neman tono garma.
Da na buga kuɗin na hankali na ya tashi, duk satifiken na yaro ɗaya ya tashi naira miliyan 29. Ya al'ummar jihar Kano za su yarda da tsarkin ku da kuka zo tozarta gwamnatin likimoniya?
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Tun a jiya Lahadi ne dai wata kotu a ƙasar Amurka ta zartar da umarnin cewa lallai hukumar tsaron nan ta FBI da kuma hukumar da ke yaƙi da miyagun ƙwayoyi su saki dukkanin bayanan da aka samu dangane da binciken nan na shekarar 1990 kan zargin badakalar miyagun ƙwayoyi da safarar kuɗaɗe mai alaƙa da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu domin duniya ta san gaskiya. Alƙalin kotun yanki a Amurka Beryl Howell shine ya bayar da wannan umarni, yana mai faɗin cewa babu wata hujja ta killace waɗannan bayanai, musamman idan jama'a sun buƙaci su san gaskiya. Wani ba Amurke Aaron Greenspan shine ya shigar da ƙorafi tun a watan Yunin shekarar 2023, yana ƙalubalantar babban lauyan gwamnatin Amurka wato Attorney General da hukumar tsaro ta FBI da hukumar leƙen asiri ta ƙasa wato CIA da hukumar haraji ta ƙasar Amurka Internal Revenue Service wato IRS da kuma hukumar yaƙi da fatocin miyagun ƙwayoyi ta Amurka DEA wato Drug Enforcement Administration. Yana ƙalubalantar su da ƙin yin biyayya ga dokar 'yancin samun bayanai wato Freedom of Information Act ta hanyar ƙin sakin bayanan da aka nema a lokacin da ya dace na binciken zargin harƙallar miyagun ƙwayoyi akan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma wani Abiodun Abdele. Da yake zartar da hukunci kan wannan korafi, mai shari'a Beryl Howell ya ce duka hujjoji da bayanai da mai ƙara ya gabatar sun tabbatar da cewa ya bi dukkanin ka'idoji ko sharuɗa na neman bayani ƙarƙashin hurumin doka ta 'yancin samun bayanai, amma duka waɗannan hukumomi ba su fitar da bayanai a fayyace kan gaskiyar da ke tattare da wannan lamari ba. Don haka a yanzu ya zama wajibi a bi doka wajen sakin waɗannan bayanai da Mr. Aaron Greenspan ya nema. Idan za a iya tunawa dai, tsamin wannan lamari ya shahara ne a lokacin zaɓen shekarar 2023, wadda abokin takarar Tinubu a Najeriya Atiku Abubakar, wanda shine jagoran 'yan hamayya, ya shigar da ƙara har gaban kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, kuma gabanin lamarin ya je kotun koli ya nemi hukumomi a Amurkan su fito da waɗancan bayanai da za su gaskata hujjojinsa cewa lallai Tinubun ɗan rashawa ne da ke safarar kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba kuma mai harƙallar miyagun ƙwayoyi.
To amma wanne tudu wanne gangare, bayan Tinubun ya roƙi waɗancan hukumomi na Amurka da kada su saki waɗannan bayanai da Atikun ke nema domin za su taɓa muhibbarsa ta ɗan adamtaka, sai ya kasance an shiga yanayi na jalla kujalli, har dai kotun koli a Najeriya ita ma ta yi watsi da waɗannan zarge-zarge da suka haɗa har da na rashin ingancin sakamakon zaɓen da INEC ta bayyana, wadda ya ba wa Tinubun nasara a zaɓen 2023. To amma yanzu da wannan lamari ya sake dawowa sabo bayan samun sabuwar gwamnati a Amurkan ƙarƙashin Donald Trump, sai ake hasashen cewa wani yaƙin sunkuru ne da zai iya yin tafiyar ruwa da shugaban ƙasa Tinubu da kuma ma siyasar sa baki ɗaya. Shin abin da bai yi wa shugaban illa ba kafin zaɓe, anya a yanzu zai iya yin wani tasiri kuwa? Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa shine babban mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar a harkokin yaɗa labarai.
Da gaske zai zama babbar matsala ga shugaba Tinubu, ko baran ce ma iya shi shugaba Tinubu ba, ga ita ƙasa Najeriya, domin a ce ita shugabanta yana da wannan tsohon rekod na alaƙa da batun miyagun ƙwayoyi, ƙwarai da gaske abu ne wanda zai haifar da babban wato tsoro da kuma firgici ga wannan ƙasa Najeriya, wanda duk mai hankali ya kamata ya kalla kuma ya yi Allah wadai da shi. Domin idan ka kalla tun a wancan lokaci, ƙwarai da gaske akwai ɗan zargi da ita gwamnatin Amurka ta wancan lokacin ta ɗan ba da kariya ta wani ɓangarori. Amma yanzu in ka kula cewa gwamnati ce sabuwa da aka yi ta shugaba Trump, wanda yawancin ma'aikatu na Amurkan sun ƙara ƙarfin da ba su da shi a baya, wanda a yanzu wannan kotu ta zo ta yanke hukuncin cewa ba ta ga dalilin da ya sa za a ringa ɓoye waɗannan takardu daga wurin FBI da kuma ita hukumar kula da harkokin hadadar safarar miyagun ƙwayoyi. Ba ta ga dalilin da zai sa ta ringa ɓoye waɗannan takardu na shugaba Tinubu, domin ya kamata a bayyana su a idon duniya. Wannan zai haifar da babbar matsala ga Najeriya da kuma wato yadda za a yi ƙasashen duniya su ringa alaƙa da ita, domin harka ko batu ake na ƙwayoyi ko kuma abu ake magana na martaba da kuma mutuncin wannan ƙasa. Wannan yana mai tabbatar maka abu ne wanda tintini dama muke neman fito da shi saboda ya bayyana cewa idon duniya a san cewa ga irin mutumin da yake kan kujerar wannan shugabancin ƙasa.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, babban mataimaki na musamman ga Atiku a harkokin yaɗa labarai. Sai dai a cikin wani martani da fadar shugaban ƙasa ta fitar bayan wannan hukunci na kotun Amurka, an jiyo mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga yana fayyace cewa babu fa wani bayani sabo da za a saki wanda jama'a ba su sani ba, domin wannan zargi da rahotannin da ya kunsa tun shekaru 30 baya yake bayyana a idon duniya, kuma bai tabbatar da gaskiya kan zargin da aka yi wa shugaban Najeriya ba. Lauyoyi dai a yanzu suna ta nazartar wannan al'amari ne, a cewar Bayo Onanuga. Shin abin tambayar a wannan gaba shine, idan waɗannan bayanai suka fito kuma suka tabbatar da gaskiyar zargin da ake yi wa shugaban ƙasa Tinubu, akwai wata matsala ne ko ƙalubale ga siyasar sa ko kuma illa ga hulɗar diflomasiyya tsakanin Najeriya da sauran ƙasashe? Dakta Sa'idu Ahmad Dukawa mai sharhi ne kan al'amuran mulki da siyasa a Najeriya.
Wannan binciken idan aka sake shi zai fi shafar siyasar Tinubu akan gwamnatin Najeriya. Ba wani abu da zai shafi gwamnatin Najeriya da kuma alaƙarta da sauran ƙasashe zuwa yanzu a dalilin ko me Tinubu a baya. Amma na fi zaton cewar idan sakamakon ya ɓata Tinubu, to alamu ne na cewar da Amerika da yammacin duniya da kuma 'yan hamayyar Najeriya wato sun sami haɗin kai na yadda za a yi a tabbatar an kau da Tinubu a 2027. Wataƙila yammacin duniya sun gama samun abin da za su samu a tattare da shi. Za kuma ta iya yiwuwa idan suna ganin har yanzu ine zai musu amfani kuma yana yi musu kuma zai ƙare musu, to za ta iya yiwuwa sakamakon ya bai mutane mamaki a wanke shi. Za a ce ya yi laifi a guri kaza, amma saboda dalili kaza da kuma kaza, wannan laifin ba wani abu ba ne saboda kaza da kaza. Za a yi ta kawo wani tawili wanda zai nuna cewar laifin ba laifi ba ne, ko kuma ai an wanke shi, kawai labari ne ba a samu ba, ko wani dalili da za su iya fitowa da shi duk. Amma na fi zaton na farkon ne, na fi zaton abin duk da zai musu ya gama musu, kuma 'yan hamayyar Najeriya yanzu za su fi musu amfani. Don haka su wataƙil su suka matsa lamba, suna buƙatar A saki bayanan nan, don haka za a saki kuma a yi amfani da shi wajen yaƙarsa a 2027, don watakila a kau da shi kuma wasu daban su zo su amfana musu. Amma kuma ba za a iya rufe ƙofa ga cewar kuma za ta iya yiwuwa wancan dalilin ne na biyu ba, sakamakon ya fito ya wanke shi saboda ana son ya kuma amfanawa nan gaba.
Dakta Sa'idu Ahmad Dukawa kenan, masharhanci kan al'amuran mulki da siyasa a Najeriya. Idan wuta ta yi wuta, ziga-zigin ma zafi ke ɗauka. Yanzu dai wuta biyu ce ake zargin na neman kama shugaban ƙasa, ɗaya a cikin cikin gida, ɗaya kuma a waje, wato wannan sabuwa ta Amurka game da zargin harƙallar miyagun ƙwayoyi ga shugaba Tinubu. Ɗayar kuwa ta cikin gida ita ce yadda ake ganin jam'iyyarsa ta APC na neman gamuwa da zaizayar ƙasa irin ta siyasa, tun bayan da wasu tsaffin ministocin gwamnatin Buhari suka shirya haɗewa da manyan kusoshin hamayya domin ƙalubalantar Tinubun a kakar zaɓe mai zuwa. Tabbacin cewa cikin tsakin akwai tsakuwa shine ganin fuskar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a gidan tsohon shugaban ƙasa Buhari awanni bayan ziyarar da jagoran 'yan hamayya Atiku Abubakar ya kai masa a gidansa da ke Kaduna, lamarin da ya sake haska yadda gumu ta yi gumu, har ma ana zargin cewa shugaban ƙasar ne ya aika Ganduje ya je ya yi wa tsohon shugaban dannar ƙirji tare da roƙonsa kada ya bari NCPC mai alƙalami su yi wa tafiyar su tutsu. Tun a wancan lokaci dai an rawaito tsohon shugaba Buhari na cewa shi cikakken ɗan jam'iyya ne kuma mai yin biyayya ga jam'iyyar sako da yaushe, amma fa ba zai hana kowane ɗan jam'iyya yin ra'ayinsa ba. Kenan mai buƙatar ya sauya sheƙa yana iya yin hakan ko da a cikin gidan siyasar tsohon shugaba Buhari ne. To amma duk wannan rigima fa tana ƙara zafafa ne sakamakon ganin gungun 'yan hamayya da ke ikirarin ƙawance sun je neman tubarrakin tsohon shugaban ƙasar, lamarin da ake jin cewa zai iya zama babban ƙalubale ga gwamnatin da ke mulki a halin yanzu. Ko da a tattaunawar baya-bayan nan da aka yi da Sanata Ali Ndume, wakilin kudancin jihar Borno ɗin nan a majalisar dattijai, ya ce wannan lamari da ke faruwa bai kamata a ɗauke shi da wasa ba, domin ƙuri'a ko ta mutum ɗaya ce tana da muhimmanci, ballantana kuma gungun 'yan hamayya da ke ikirarin tawaye. Ko da dai shi ma Bayo Onanuga ya yi masa martani cewa ba komai ne yasa yake wannan fuffuka ba, illa shure-shure da yunkurin barin jam'iyyar APC ya tsallaka cikin jam'iyyar SDP. Amma idan an yi la'akari da kalaman Ali Ndume, babu komai a ciki face yunkurin tayar da husumar da babu ita. To sai dai kuma a cewar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, ya ce ba su faɗa mu da wani aikin ƙawance tsakanin 'yan hamayya ba, domin taro ne irin na kwaram da hama wanda babu inda zai je.
We are not worried at all. First of all, let me thank you. We are here in order to pay a Salah.
Ganduje ya ce ba mu da damuwa ko kaɗan. Da farko dai ina gode muku, kuma ina son sanar da ku cewa mun zo ne domin mu gaishe da tsohon shugaban ƙasa tare da yi masa barka da sallah, sannan mu gaya masa nasarorin da jam'iyyarsa ta samu, tunda dai kamar yadda muka yi alkawari za mu riƙa sanar da shi lokaci bayan lokaci. Dangane da rukunin waɗancan mutane da suka kawo masa ziyara kuma, ko a jikinmu wai anya ku cika kausa, domin kawai lokaci ne da tarihi zai maimaita kansa, tunda dai daga abin da muke iya gani haɗuwar kan 'yan buƙata ne da buƙatar za ta iya tarwatsa su a nan gaba, ba za su iya haɗuwa kuma su ci nasara tare ba. Amma dai koma me ke ciki akwai wannan wani wasa ne na siyasa da mun riga mun saba da shi, kuma ba zai taɓa ba mu tsoro ba, domin warki muke daidai da ƙugun kowa.
But we assure you we are equal to the task.
Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan, shugaban jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Sai dai ziyarar tasa ta haifar da wani sabon babi na cece-kuce a tsakanin mutanen, har ma wasu sun fara yi masa ɗan kira da kalmar habu na habu, wai irin lafazin da ya riƙa jifan tsohon shugaba Buhari kenan a lokacin da yana kan ganiyar tallata takarar Ashiru Bala Tanimu, wato mutumin da suke ganin cewar Bila bata tare da shi a wancan lokaci. Alhaji Bashir Hayatu Jantile ya ce daɗi na da gobe dai saurin zuwa, kuma abin burgewar shine Bafulatanin Daura baya mantuwa.
Wato siyasa mugun wasa. Wato duk da yake ita siyasa ba ta da permanent enemy ko permanent friend. Duk mutumin da ba mutumin da yake Kano ba, duk mutumin da yake da Najeriya, audio na nan, bidiyo na nan, inda Ganduje ya kirawo Habu na Habu, yace ka zama Habu na Habu. To yau kuma gashi an ɗau kafa da shugabancin APC ga baki ɗaya, an tafi gaida Mai girma tsohon shugaba Janar Muhammadu Buhari, dan Bafulatanin Daura, wanda isan shi ya san baya mantuwa, wanda isan shi ya san baya afuwa akan abin da ya shafe shi daidai, kuma gashi soja. To abin da ban mamaki kuma da zaka san labarin kawai mai faru bayan ziyarar da aka tafi da aka buɗe wani fefe, wato sai ka tausayawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɗaukacin al'ummar duniya. Ana yi min tambayoyin da na gaza amsa su domin ba ni da sahihiyar amsar da zan iya bayarwa. To alhamdulillahi, cibiyar Marjani Islamic Medicine ita ce amsar, domin a nan ne ake samun sahihi kuma ingantaccen maganin istimna'i wanda yake mafi inganci. A ɓangaren saukar jini, shin wai menene ma saukar jini? Saukar jini ta ɓangaren zazzaɓi yana nufin jinin mutum ya sauka. Ma'ana abin da ake nufi ya yi ƙasa, wanda yake haifar da yawan ciwon kai ta gefe ko ta ƙeya, ko kuma mutum ya ji kansa ya yi masa nauyi. Maganinsa tsawon kwana 3 zuwa sati ɗaya za a warke daga cutar da izinin Allah. Ta ɓangaren saukar jini ta ɓangaren mata, da yawansu ɓangaren haihuwa suna yawan zubar da jini wanda ake ƙara musu jini babu dare babu rana. A sanadiyar hakan su ne wasu yake kasance musu sanadiyar ajalinsu. Cibiyar mu ta Murjan ta tanadar muku maganinsa wanda za a sha a warke a tsawon sati 2 kacal. Maganinmu na HIV yana shiga cikin jinin mutum ya yaƙi da ƙwayoyin cutar da suka karya garkuwar jikin mutum. Abin burgewa a nan shine zai sa masa kariya a cikin jikinsa da kuma kashe masa dukkanin illolin da wannan cutar ta haifar masa a cikin jikinsa. Maganin ana shansa tsawon kwana 40 a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Ubangiji. Don sauƙaƙawa wajen kashe maƙudan kuɗaɗe akan aiki don maganin ciwon hanta da kuma ciwon ƙoda da kyansa da sikila. Shi yasa muka nazarci bincike muka haɗa ingantattun magungunan waɗannan cututtuka da za a siya cikin sauƙi kuma a sha a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Sannan kuma dukkanin cututtukan da suke damun ku, idan kuka ziyarci cibiyar mu ta Murjan da ke kan titin gidan Zoo, wato Zoo Road, babban ƙofarsa a jikin Marmara Plaza, ko kuma ku kira mu za mu aika muku da saƙon magungunan ku inda duk kuke a sararin duniya. Samun lafiyar ku shine babban burin cibiyar mu a koda yaushe. Assalamu alaikum.
Shi jagora, amma dai an shiga one chance kuma an ja layi. Indices ɗin da ya kamata a duba shin shine Muslim Muslim, shin a arewa zai aiki? Na biyu, northernization, shin a arewa zai aiki? Na uku, tsarin da ake yi na a ajiye musulmi a ɗauki northern minority, shin zai aiki? To mu dai muna addu'a, Allah ka san matsayinmu, wanda duk ike nema izalunci arewa, Ubangiji Allah kada ka bashi mulki, wanda kuma duk ike so ya taimaki arewa, Ubangiji Allah ka bashi mulki.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, jigon siyasa a Kano. A baya-bayan nan ne dai aka riƙa sukar gwamnatin Tinubun da nuna wariya a game da naɗe-naɗen mukamai, wadda aka gano cewa ya fifita yankin kudu, musamman ma ƙasar Yarbawa, fiye da sauran yankuna. Lamarin da a makon jiya ya zafafa da'irar faɗi in faɗa tsakanin magoya bayan gwamnati da kuma masu ƙalubalantar ta akan wannan mas'ala. Duk da cewa ko da hakan ya tabbata gaskiya, ana ganin ai ba kansa farau ba, domin shi shugaba Tinubu ma kafin ya zo mulki an ga irin wannan matsalar ta naɗin mukamai da san kai da fifita yanki daga wajen tsohon shugaba Buhari, wanda kuma ake ganin abin da Tinubu yake yi ma a yanzu na ne. To amma cikin wata tattaunawa da sashen Hausa na Rediyo Faransa ya yi da mai taimakawa shugaban ƙasar akan harkokin yaɗa labarai kenan, Abdulaziz Abdulaziz, ya ce zargin ma da ake yi wa Tinubun ba gaskiya ba ne.
Kaso 70 na masu da riƙe da mukaman tsaro da hukumomin sirri da hukumomin da suka danganci da abin da ya shafi laifuka 'yan arewa ne. Kaga tun daga kan NSA, kuma mai ba shugaban kasa shawara, ba wai na je kana yi ka ba, wai kawai an saka shi don ado ba, an ba shi damar aiki. Ministan tsaro babba, ministan tsaro mai bi masa ƙaramin ministan tsaro. In ka ɗauko shugaban rundunar sojoji, wato chief of defense staff, mutumin Kaduna ne. In ka zo ka ɗauko hukumomi haka daban-daban daban na ƙasa, waɗannan kaga a sama mutum huɗu gaba ɗaya a cikin watakila in kashe mutum bakwai ko mutum takwas ka da 50%. In ka ɗauko ƙasa, kaga hukumar civil defense ɗan arewa ke shugabantar ta, hukumar road safety Mutumin Zaria ne shugabanta, NDLEA mutumin Arewa ne, hukumar ICPC mutumin Arewa ne. So ban san me mutane suke dubawa ko me mutane suke nema.
Ba ka ganin watakila su mutanen ba sa jin ɗimin ko kuma ba sa cin riba dangane da rawar da waɗannan suke taka?
A to ai ba magana da suke faɗa kenan ba.
A'a, tambayar ka ne nace ba ka gani
watakila. A to ai ba wazancen watakila, ai kai ma kana gani kana ji. A wanda kowa yake faɗa shine an cika gwamnati da Yarabawa, an cika gwamnati da Yarabawa. Kuma sannan wani abu ma da mutane ba sa duba, yanzu akwai wanda ya zo yana cewa wai Tinubu ai a Yarabawan ma yaran sa yake ba 'yan Lagos, wanda ƙarya ne, ba haka ba ne. In kai analysis ɗin dukkan mukaman da aka yi na Yarabawa ɗin, mutum nawa ne 'yan Lagos a cikinsu?
Akwai da yaran.
Wasu kawai mazauna Lagos.
Akwai yaran sa.
To ai kowa ma yana da yara. Babban abin da ya kamata, kuma ina faɗar wannan tsakanina da Allah, babban abin da ya kamata mu 'yan ƙasa mu mai da hankali a kai shine abin da a Turanci ake cewa demand for accountability, wato mu mai da hankali akan a yi daidai, a yi aikin da ya kamata, a yi gaskiya, a yi adalci, ba wai waye yake yin wannan abun ba. Namu ɗin nawa ne suka zo suka yi sata? An yi babban akanta na ƙasa ɗan Kano, yana kotu yanzu, yana EFCC, case ɗin kuɗaɗe masu yawa, mai mukamin sai amfani mutanen Kano. An yi shugaban ƙasa ɗan Otuoke a Bayelsa State. In ka je Otuoke yau, ba lallai ko a lokacin ni na taɓa zuwa Bayelsa lokacin Jonathan yana mulki, a rayuwar mutane na gari a titi ta yaya canza? Za su sayi man fetur da sauƙi saboda nasu ne yake mulki, ko kuma za a riƙa kai musu biredi gida-gida ana rabawa? So akwai irin waɗannan abubuwan waɗanda maganar gaskiya ya kamata a ce in dai muna neman ci gaba, muna son ƙasar mu ta tafi da yadda ya kamata kuma mu shiga jerin ƙasashen da suka ci gaba, mu fara duba ba wai who ba, wato ba mutum ba, what, menene a ciki, me ya kai, me aka yi, me ne daidai, me na ba daidai ba akan ayyuka. Kamar yanzu yadda ake ba da misali, idan yanzu ka shiga jirgi daga Kano za ka zo Lagos, ba za ka tambaya pilot ɗin nan Yamuri ne ko Bahaushe ne ko Bafulatani ne. Burinka kawai shine ka san ya kwararre ne, kwararre ne da in Allah ya yarda da taimakon Ubangiji zai iya kai ka lafiya.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, babban mataimaki na musamman ga shugaba Tinubu a harkokin yada labarai. To wannan kenan. Idan muka shigo da'irar mulki da siyasar jihar Kano kuma, nan gaba kaɗan za mu je ga batun samun lambar yabo ta zakakurancin iya shugabanci ga gwamna Abba Kabiru Yusuf, da kuma yadda wannan lamari ya zama silar bankaɗa irin na kaza garin tone-tone ta tono wukar yanka kanta. Amma kafin nan bari mu ɗauki kalaman Adamu Ɗan Juma Isa bakin wafa. Wato shugaban midiya kenan na sabuwar ƙungiyar APC Waraka Tuna Baya da suka kafa ƙungiyar da nufin haɗa kan dukkanin waɗanda suka hidimtawa Sanata Kawu Sumaila a baya.
Wannan ƙungiya mun zauna mun yi tunani, mu da muke gidan Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, tun yana neman dan majalisar tarayya Allah ya bashi, ya zo kuma yake neman gwamnan jihar Kano a wannan lokaci, kuma yanzu Allah ya sa ya zama sanata a tarayyar Najeriya. To mu 'yan APC Tuna Baya gidan waraka, to bai kamata a ce mun zauna an rarraba, wancan ya yi can, wancan ta yi nan, kowa an rarrabu. To saboda haka sai muka yi tunani, akwai Alayi Dan Malam Fage wanda aka fi sani da Faiza, sannan ga Honorable Naziru Kabuga, ga kuma mai sukari Tsakuwa. To su ukun nan su suka haɗu suka dinga tuntuɓa domin a zo a dawo da tsohuwar tafiya ta gidan Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila.
To amma baka jin cewar za a ce kamar ihu kuke bayan hari, kuna son ku dawo cikin tsohuwar tafiya, bayan kuma shi yanzu bai shigo jam'iyyar APC ba, a wata jam'iyyar ya tsaya ma takara kuma ya ci zaɓe?
Eh, duk da bai dawo jam'iyya ba, na farko kaga haɗa ƙungiyar, duk ɗan siyasa ai jama'a yake nema. Saboda haka ko da yana jam'iyyar NNPP ko ma a wace jam'iyya yake, to muka ce tuna baya. To tuna bayan nan shi ma yanda muka tuna baya, shi ma zai tuna baya. Ba mamaki.
Ya ce kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba, kun ya tuna baya yanzu saboda abubuwa sun lalace yanzu ne ba kwa samun yadda kuke so koya?
A'a, ba wai ai mutumin da aka yi zaman lafiya da shi, kuma mutumin da ya kyautata mana muka kyautata mar a baya, ai ba wai ko maganar rashin jin daɗi ba. A'a, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ko ya ce ba lema ba zai ce ba, domin gogaggen ɗan siyasa ne. Sannan kuma tafiyan siyasa fa yanzu aka fara. Ba mamaki Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila zai zo ya dawo ƙananan hukumomi ma 44. Saboda haka mu ne muka ce mun ji mun gani, kuma yanda ake ta kai a kaiwa wannan ziyara, a kaiwa wannan ziyara, mu ma za mu zo mu kaiwa Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, domin shi ma yana ganin mu zai tuna da baya, kamar sunan ƙungiyar kenan.
Adamu Dan Juma Isa bakin wafa kenan, ma'ajin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu, kuma a yanzu shugaban kwamitin midiya na ƙungiyar APC Waraka Tuna Baya. A Makon da muka yi bankwana da shi ne dai gwamna Abba Kabiru Yusuf ya bayyana cewa zuwa yanzu ya biya kimanin naira miliyan 2,000 da miliyan 500 ga jami'ar ƙasar Cyprus domin karɓo shaidar kammala karatu ga ɗaliban Kano guda 84. Gwamnan ya fayyace hakan ne a shafinsa na Twitter, wato X kenan a yanzu, inda ya sha yabo daga masu kallon hakan a matsayin kyakkyawan yunkuri na ci gaba, a yayin da ya sha suka ta ƙarshen lamba daga mutanen ƙasa da dama da suke ganin cewa an bar jaki ne kwaram ana dukan taiki a batun kishin ilimi da kuma tsantseni da dukiyar talakan Kano. Aminu Gurgu Mai Filo yana cikin waɗanda suke ganin cewa a ɗauri kashi ko a ɓata igiya, babu wani abin yabo ga gwamna kan wannan barna ta dukiyar Kano da ya yi a kan tsirarin mutanen da ba su wuce ko 100 ba. A ce an kashe zunzurutun kuɗi har naira miliyan 2,000 da miliyan 500 a kan su, babbar asara ce da rashin alkinta dukiyar mutanen Kano.
Kuma a waɗannan ban yi mamaki ba, saboda ana zargin siya ake. Kuma akan harkar ilimin nan dole ka ba su kuyari. Bi misali, mai girma gwamnan jihar Kano ya yi approval, aka fitar da zunzurutun kuɗi naira miliyan 2,500 a je Cyprus a karɓo certificate na yara 84 da aka fitar da su ƙasar waje. Saboda haka da na buga kuɗin nan hankali na ya tashi. Duk certificate na yaro ɗaya ya tashi naira miliyan 29, kuma makarantu masu tafi da harkokin kansu. Saboda haka tsohon kwamishina ya ce ayyo gwamna godiya domin an zuba musu naira miliyan tara tara, miliyan tara tara nan da ni da intelligence report na muka ga buga kuɗin nan, makarantu 827 ya bani naira miliyan biliyan 7 da miliyan 470. Ya al'ummar jihar Kano za su yarda da tsarkin ku da kuka zo tozarta gwamnatin Likimoniya wajen sace dukiyar al'ummar jihar Kano da rusa ilimi? Kuma wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani, ita ake zargi da yin screening a tsawon shekara 2 sau huɗu, kuma screening ɗin nan bai hana dumbuzar kuɗin ma'aikaci ko yanke masa ko cutar da shi ba. Kuma su ne dai akan inshorar lafiya suka ce Abdullahi Umar Ganduje azzalimi ne, ya yanki kuɗin ma'aikaci naira 4,000 ba asibitin, kuma ana inshorar ana datsan masa kuɗi. Kuma da kuka zo ba ku tsayi da harkar inshorar lafiyar ba, ba ku yi arrears kun koma da wa'annan ma'aikatan dangane da tsarkin ku kuɗaɗensu ba. Ya ila yaushe za a yadda al'ummar jihar Kano cewar ku tsarkakakku ne, kun fi wajen gwamnatin nan ta Likimoniya wajen tafitar da dukiyar da tsantseni da dukiyar al'ummar jihar Kano?
Aminu Gurgu Mai Filo kenan, ɗan hamayya da gwamnatin Kwankwasiyya a Kano. To amma dai ko da a wajen 'yan hamayya akwai abin kushewa game da mulkin Kanan, a wajen wasu gwamna ya cika gwarzo kuma ko me ake buƙata ya yi, shi ya sa ma a baya-bayan nan ya sake samun lambar yabo ta African Good Governance Award ta shekarar 2025, wadda ke girmama shugabannin Afirka da ke nuna jajircewa wajen shugabanci na gari mai gaskiya da riƙon amana. Dalilin jagorancin da suke yi da kuma irin salon mulkin tafiyar Kwankwasiyya ya sa abin ya yi naso zuwa ga wasu wakilan majalisar dokokin jiha da aka fara bayar da ƙididdiga a kansu ta fuskar zakakwaranci wajen gabatar da ƙuduri da ya shafi al'umma. Wakilin ƙaramar hukumar Rano a majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Ibrahim Malami, shine ya zama mafi zakakwaranci a fannin kawo ƙudurori da suka shafi al'umma har guda 18 a wannan zango. Ko menene sirrin samun wannan nasara a gare shi?
Ni wakili ne na mutanen ƙaramar hukumar Rano, wadda yake al'ummar ƙaramar hukumar Rano su ne suka zaɓo mu suka turo mu wannan wakilci, wadda alhamdulillahi da addu'o'insu da goyon bayansu da shawarwarinsu da muke karɓa har Allah ya bamu wannan nasara ta samun wannan gwarzon shekara. Wannan gwarzon shekara da muka samu ba mun samu ne muna tunanin dan mun fi kowa ba, ka san tsari ne na Allah. Domin lokacin gudanar da zaɓe a jihar Kano ni ne dan majalisa na farko da aka fara faɗa a jihar Kano, na ci zaɓe a jihar Kano. Kuma alhamdulillahi ni ne dan majalisa tilo wadda na farko wanda ba a yi ƙara na je kotu ba a jihar Kano. Wannan ta biyo sila ne da addu'o'i da mutanen ƙaramar hukumar Rano suke mana da ma jihar Kano baki ɗaya. Sannan kuma muna samun goyon baya daga jagororinmu kamar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya ta duniya, da kuma Alhaji Wada AA Rano, da Alhaji Ɗan Kaka Ɗan Kawu, da Profesa Ɗahiru Sani, da kuma San Barista Magaji Mato. Wannan Allah ya taimake mu, muna da jagorori wanda suke ba mu shawarwari a ƙaramar hukumar Rano. Kuma alhamdulillahi da muka zo wannan wakilci, ka san shi wakilci baya yiwuwa sai an samu haɗin kai. Allah ya taimake mu, majalisar dokokin jihar Kano muna da haɗin kai kamar ɗan juma ne da ɗan jummai.
Ba magana ɗan APC in ka shigo majalisar jiha, ba magana ɗan PDP, ballantana mu uwa uba da muke 'yan jam'iyyar NNPP. Ai bakin mu ɗaya, tafiyar mu ɗaya, ya danganta da gogewarka da ƙwarewarka.
Wato dai na fahimta ka samu haɗin kan abokanan aiki kenan da suka taimaka maka.
Alhamdulillah, mun samu haɗin kai, domin haɗin kai ai shi yake kawo komai. Mun samu jajirtaccen jagora, shi kansa Right Honorable Jibrin Ismaila Falgore, shugaban majalisa ta 10, tsayayye ne.
Honorable Ibrahim Malami Rano kenan, wakilin ƙaramar hukumar Rano a majalisar dokokin jihar Kano. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufiyana Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.